Fasto Umar Yusuf ya bayyana ma soja mai wa'azi Adam Ashaka yadda ɗan ƙalaƙata Yahaya Masussuka ke taimakawa arna gurin rusa addinin Musulunci.
Alaikum salam, Adam Ashaka.
An dai lafiya.
Lafiya kalau, Adam Ashaka, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, ya fitar jama'a?
To, mun gode wa Allah. Yau na tashi da safe da wa'azinka.
Ok, Allah sarki.
Na
Fasto. Mano bo yanzu na gane muryan ka ai.
Ok, ayya.
Ba da wannan nomban, wancan nomban nake da shi.
Eh, Reverend Sheikh Yusuf Umar.
Eh, malami Labaran Yusuf Umar, ya Jos?
Eh, ya lafiya lau.
Ok, kana Jos ne?
Ya yi haka.
Ok, Allah sarki, ya fama da jama'a?
Mun gode wa Allah. Na ga wa'azinka kun shigo Jalingo.
Eh, ƙwarai kuwa, yanzu haka ba ina Jalingo, ƙwarai kuwa.
Kuna ƙoƙari sosai.
Eh, gaskiya ne a sassa.
Na ga wani guri da kuke kana nuna wa wata yarinya a gona ko da mijinta ne cewa Yesu ya yi sallah.
Eh, kuma na nuna mata aya a Bible, ƙwarai kuwa.
To, Malam Ashaka, ni na san a yadda na kalle ka, nake kuma sauraron ka, kana yin abin nan ne bisa ga dukkan zuciyarka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ba don kuɗi kake yin wannan aiki ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma don jama'a su yabe ka ba.
Gaskiya ne.
Sai dai wato na samu kamar fahimta a game da kai ɗin, ina ganin ba Ƙur'ani kaɗai ka yarda da shi ba, ka yarda da Ƙur'ani da hadisi.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To wannan ne yasa kaga tun dama ban kira ka mun yi magana ba.
Eh, ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Saboda mu dama can Ƙur'ani muka riƙe, ba ma amfani da duk wani abin da ba Ƙur'ani ba tun ina addinin Musulunci.
Kwarai kuwa.
To shi yasa da a ce ka yadda da Ƙur'ani zalla, to da maganar mu za ta fi daɗi, saboda yanzu dama wannan ayoyi da ka nuna wa ita wannan yarinya cewa Annabi Isa ya yi sallah har ya sa goshinsa a ƙasa.
A ƙasa, ƙwarai kuwa.
To kaga da dama tambayar da zan ma shine raka'a nawa yayi?
Ok, to ka san malam, ai ayan bata ce yayi raka'a kaza ba, abinda dai kawai ayan ta nuna mana yanzu kawai misali in ka karanta Nehemiah chapter 8 from verse 4 to 6, kaga wannan sallan Juma'a ne. Kuma ina da yakini malam, ko kai in dai har za ka karanta wannan wurin kai demonstrating kamar yadda aka yi a wannan wurin, dole za ka ce sallan Juma'a ne, tunda aka kaga ga imam, one person was above them, that is imam. Sannan kuma ga sahu mutane a gefen hagu, a gefen dama. Sannan Bible kuma ya ce they praise the Lord.
Ku daina magana.
Kaga they praise the Lord, dai fatiha kenan, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga da turanci in zaka fassara shine kaga we praise the Lord, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Kaga ka yabi Allah kenan.
Wato
Sannan kuma Bible ya ce they lifted up their hand, sannan suka ɗaga hannunsu, kaga dai kamar a ce Allahu akbar. Sannan a den Bible ya ce they all fell on their faces to the ground, they worship the Lord their God with their faces to the ground. So kaga yana ga malam, duk wanda aka ce fassara wannan wurin, dole you have no any option than to say kaga wannan sallah ne, an yi demonstration na sallah ne. Sannan da shi ma wannan na nuna yayin nan Matthew chapter 20 verse 30, ai ayan cewa da Jesus Christ went to the little farther, he fell on his face to the ground and prayed.
Wato
Bible ne bai ce after he fell on his face to the ground, aka ce kuma he prayed, that is yayi sallah.
To na gode.
Wani fassara zan yi wa ayan nan wanda ya wuce fassarar da yawan na yarinya Yesu ya yi sallah kuma?
Ita sallar.